أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa ya nuna muna wannan rana na Juma'a, wadda ta yi daidai da 14 ga watan 8, miladiya na 2020, kuma muka haɗe a zama na shidda a wannan shafi, zama mai taken Asararul Wilaya fi Irshadi Ahlil Gawaya, a sirrukan wilaya ɗin Amirul Muminina Ali alaihi salam a cikin shiryar da ma'abuta ɓata daga wulayan Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Ina ba da uzuri akan fitar da sanarwa da aka yi jiya, amma network bai ba mu daman mu zauna ba. Wannan wani abu ne wanda ya fita daga sulɗani na, babu abin da na iya illa in miƙa wuya. Wannan shine abin da ya sa jiya daidai irin wannan lokaci ban iya haɗuwa da ku akan wannan shafi ba. Sannan ga wannan karatun ya haɗu da ababuwa daban-daban waɗanda suka arƙalan da shiya, waɗanda ya kamata a ce yalla yau muna zama na 10 ne, amma hakan ba ta iya yiwuwa ba. A yau a ƙarƙashin wannan unwani za mu yi magana ne a bisa waɗanda suka yi inkarin ranan Gadir a zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma bayan shahadar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A karatunmu na zama na biyar mun karanta wata daga cikin ruwayoyi da ke magana akan waɗanda ke magana akan Idul Gadir, waɗanda suka yi magana akan wannan khutuba wadda kusan babu wani ruwaya wadda take da maruwaita kamar irin wannan ruwaya wadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗaga hannun ɗan amminsa, ƙanansa, wasiyinsa a gaban jam'i na sahabbai, ya yi yekuwa yake cewa: "Man kuntu maulahu fahaza Aliyu maulahu." Duwanda nake shugabansa, to wannan Ali shugabansa ne a bayana. Kuma mun yi maganan yadda waɗannan sahabban suka yi mubaya'a wa Amirul Muminina Ali alaihi salam a gaban Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Jibra'ilul Amin suka yi mubaya'a wa Amirul Mu'minina alaihi salam akan cewa shi shugabansu ne. Annabi ya ɗauko rawaninsa a sahab mai albarka baƙi ya naɗa wa Amirul Mu'minina Ali alaihi salam.
Ya zaunar da Imamu Ali a cikin hema, aka ci gaba da yi wa Imamu Ali alaihi salam mubayi'a, wadda wannan mubayi'a da Abubakar da Umar da wasunsu duk sun yi mubayi'a wa Amirul Muminina Ali alaihi salam akan cewa shi shugabansu ne, shi ne halifa bayan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faruwan wannan hadisa, Hassan bin Sabit ya waƙe wannan hadisa a gaban Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a gaban Jibra'ilul Amin, a gaban dubban sahabbai, yana cewa: yunadihumu yawmal ghadiri nabiyuhum bihummin wa asma bir rasuli munadiya. فقال: فمن مولاكم ونبيكم؟ فقالوا: ولن يبدوا هناك تعاميا، إلهك مولانا وأنت نبينا، ولم تلق منا في الولاية عاصيا. فقال له: قم يا علي فإنني رديتك من بعدي إماما وهاديا، فمن كنت مولاه فهذا وليه، فكونوا له أتباع صدق مواليا. هناك دعا اللهم موال وليه، وكل الذي عادى عليا معاديا. Haka Hassan bin Sabit ya waƙe wannan hadisa ta Gadir, ya ce manzan yunadi yawmal ghadiri nabiyuhum, ranan Gadir manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya kirayi sahabbai bi Khummin a Gadir Khum wa asma bi rasuli munadiya. Manzan Allah ya fi kowa jiyarwa a cikin duk wani mai kira, annabi ya fi jiyar da kira. Haka annabi ya jiyar da duk wanda ke wannan farfajiya kiran da ya yi. Faƙal Hassan ya ce, annabi ya ce, faman maulakum wa waliyukum, wane ne shugabanku, waye majibincin lamarinku, waye annabinku, waye shugabanku? Ya ce gaba ɗaya sahabbai sun karɓa, suka ce, ya ce a wannan ranan nuku-nuku ko rufa-rufa bai bayyana ba, kowane bai makanta ba, ya yi itirafi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi shine annabinsa, shine shugabansa. Yake cewa sahabbai sun ansa da cewa ilahuka maulana wa anta nabiyuna, abin bautanka shine majibincin lamarinmu, kai kuma annabinmu ne. Walam talqa minna fil wilayati asiya, a yau a cikin wilaya ba za ka samu wanda zai saba ba, kowa ya biya manzan Allah, mun yarda kai shugabanmu ne, Allah shine mahaliccinmu. Faqala lahu qum ya Ali fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya. Hassan ya ce sai manzan Allah ya ce, tashi ya Ali, lalle ni na yarda maka a bayana ka zamo imami mai shiryarwa. Faman kuntu maulahu fahaza waliyuhu. Hassan ya ce annabi ya ce duk wanda nake shugabansa, wannan Ali shugabansa ne, fakunu lahu ataba asriqin mawaliya, ku kasance game da Imamu Ali mabiya na gaskiya masu wulaya ga Ali, kar ku saba ma Ali. Yace hunaka da Allahumma wali waliyahu, anan ne manzon Allah yi addu'a, yace ya Allah ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci Imamu Ali alaihi salam, wa kullin lazi ada aliyan mu'adiya. Yace annabi yayi addu'a, yace Allah ka zamo maƙiyi ga duk wanda ke Imamu Ali alaihi salam. Amma wannan bai sa Hassan ya tsallake screening ba, sai da ya wayi gari a cikin maƙiya Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan wulaya wadda aka shelanta a ranar Gadir, Ruwaya ce wadda ruwat suka fara ruwaita tun daga ƙarni na 1 har wajen ƙarni na 15, wadda wannan ruwaya ƙarni na farko na sahabbai an samu sahabi 110 waɗanda suka yi ruwayan wannan ruwaya ɗin na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kafa Amirul Mu'minina Ali alaihi salam a matsayin halifa a bayansa, ba Abubakar ɗan Kuhafa ba. Ku kiyaye da kyau, kar ku bi Samiri. A cikin tabi'ai, ƙarnin da ke bi masahabbai, an samu tabi'i 84 waɗanda suka yi wannan ruwayan. A ƙarni na biyu an samu maluma a muhaddisai ƙwara 56. Haka za ka dinga ga tun daga ƙarni na 1 har ƙarni na 15, jerin gwanon maluma waɗanda suka yi wannan, suka ruwaici wannan ruwaya, wannan hadisa ta Gadir, wadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kafawa al'ummansa waye wanda zai zamo wa halifa a bayansa. Amma kasantuwar akwai munafukai a cikin mutanen annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a cikin sahabban annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama, akwai wa'insu gogaggun munafukai wa'inda dama tun a daren Akba, sanda suka so su kashe annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sun rubuta ajanda, sun rubuta takarda, wadda a wannan takarda suka ce bayan ta Allah ta yi akan annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, ba za su yarda Amirul Muminin Ali alaihi salam ya zama halifar manzan Allah ba, domin hilafar Ali alaihi salam tun a Makka take, tun yawmul inzar, radda manzan Allah ya tara sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya tara Banu Hashim, ya kira zuwa ga addini. Tun a wannan rana wasiyar Ali da wilayan Ali da imamancin Ali da hilafancin Ali, tun a ranan annabi ya tabbatar da shi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma kowa shigo addini ya san da haka. To lokacin da aka yi wannan, suka so kashe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam a Aqaba, wanda na yi wannan karatu kamar shekara 3 baya mai taken Kashaful Asrar. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya hana a dinga ganawa da juna, sai ce a rarraba. Munafukai sun so kashe annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai ya ce a rarraba, a daina haɗuwa da juna. Lokacin da wayannan gungun munafukan waɗanda suka fara saba ko warware mubayi'an Saqifa suka je gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai annabi ya ce musu, wace irin ganawa ce ne ga kuna yi? Suka ce, ya manzan Allah, mashtama'ana, ba mu haɗu ba in ba wannan lokacin mu ba, san ba mu haɗu ba. Suka yi ƙarya. Sai manzan Allah ya kalle su wani lokaci ya ce, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba marabka ne ba ne ga abin da kuke aikatawa. Sai annabi rahama ya ce a cirata a je zuwa Madina. Lokacin da aka taso wannan waƙiya da suka so kashe manzan Allah sallallahu alaihi ba ta yi nasara ba, sai wayannan mutane suka haɗu suka yi alƙawali akan za su warware duk wani mubaya'a wadda manzan Allah zai ƙulla wa Amirul Muminin da hilafa a bayansa, cewa bayan manzan Allah wanda zai zama wa halifa shine Abubakar, bayan Abubakar shine Umar, bayan Umar ko Abu Ubaida ko Salim Maula Huzaifa.
Suka kafa shaidudduka ƙwara 34 waɗanda suka yi shaidu ga wannan tsarin, ga wannan takarda tsinanna, suka sa shaida mutum 34. Mutum 14 suna daga cikin Ashabul Aqaba, waɗanda suka so su kashe Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi a bisa Aqaba, waɗanda na faɗe su da sunayensu a cikin wannan karatu ɗin. Amma mutum 20 ba su daga cikin waɗannan mutanen. Daga waɗannan sahabban waɗanda suka kitsa wannan kucin gwila, akwai Sa'ad bin Zaid, akwai Abu Sufyan bin Harb, akwai Sa'ad bin As al-Umawi, akwai Usama bin Zaid, akwai Walid, akwai Safwan bin Umayya da Abu Huzaifa bin Uqba, akwai Ma'az bin Jabal, akwai Bishr bin Sa'ad, akwai Sahalu da Hukaim bin Khuzama da Suhaib ar-Rumi da Abbas bin Mirdas as-Sulami da Abu Muti bin Sana al-Abasi da Qunfus bararren bawan Umar da Salim Maula Huzaifa da Sa'id bin Malik da Khalid bin Gatrafa da Marwan bin Hakam da Ash'as bin Qais. Waɗannan su ne adadin cikon da in ka samo Ashabul Aqaba ko sunayen Ashabul Aqaba 14 ka gwama da wayannan, za su baka 34. Su suka rubuta takarda cewa in ta Allah ta yi akan Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk gumu dutsiya, wannan al'amarin ba za su taɓa bari hilafa ta je wa Amirul Muminina ba, Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Kuma duk wanda aka rubuta sunansa akan wannan takarda, to wannan mutum an ba shi kwafi, amma sun zo sun aje wannan takarda a Ka'aba saboda yadda mushrikan Quraysh da za su yanke da Banu Hashim suka rubuta wannan takarda suka aje a Makka, haka a Ka'aba, haka wayannan munafukan suka yi. Wannan yasa akwai wani magana wadda tumakan Salafawa ke faɗa, su ce lokacin da Umar bin al-Khattab ya mutu, bayan da Abu Lu'lu'u radiyallahu anhu ya kashe Umar bin al-Khattab, suka ce Ali ya zo da mayahi yana kuka, ya ce babu wani mutum da yake so ya haɗu da takardarsa irin wannan mutum. Eh, haka nan ne, amma kun san wace irin takarda ce? Wannan takardan ce tsinannar takarda wadda suka rubuta ta za su warware mubaya'a. Kun gano wani abu? Ba ku gano wani abu ba. Da gaske haka ne. Ali alaihi salam ya zo lokacin da Umar ya yi mushe da aka farke mai ciki da wuka, Abu Lu'lu radiyallahu anhu ya kashe shi. Ali alaihi salam ya ce ba wani mutum da ke so ya haɗu da takardarsa a gaban Allah irin wannan mutum, ma'ana Umar. Wace takarda yake nufi? Ka dai san ba ta aiki ba. Wace hasana take bisa takardar Umar wadda Ali dan Abi Talib ke gure ya haɗu da Allah da wannan takarda? Har Umar ya da wasu hasanat waɗanda Ali baya da, har yayi guri ya tagabbudin haɗuwa da Allah da irin waɗannan kyawawan ayyuka. La, wannan tsinan na takarda ce wadda suka ƙulla ta saba alƙawari, ta kwance mubaya'a, ta saba wa Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka je a gidan Abubakar, Asma'u bintu Umaish. Asma'u bintu Umaish radiyallahu anha tana jin su sadda suke wannan meeting, suke wannan tsare-tsare, suka rubuta wannan takarda. Har lokacin da suka ƙarasa suka je masallaci gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wanda ya rubuta takardan shine Abu Ubaida bin Jarrah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya waiwayi Abu Ubaida bin Jarrah, ya ce masa: "Bakhin bakhin ya bana Jarrahi, min mislika qad asbahata amina hadhihi al-umma." Yace ina ma cafa, Ina gaida ka, ina maka murna ya kai Ibn Jarrah, irinka ya zamo amintaccen wannan al'umma. Wanda wannan ruwaya ta cewa Abu Ubaida Annabi ya kira sa aminul umma, sunna suna faɗinta, zaka ji suna kiran, suna mai take da aminul umma. Eh, da gaske Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗi haka akan Abu Ubaida, amma abin da Annabi rahama yake nufi, gatse Annabi rahama yi ma Abu Ubaida, saboda ya yi rubutu mai haɗari, shi ya rubuta takardar da ta zamo silan halakar wannan al'umma. Da haka da ya zo, da suka shigo a masallaci bayan sun ƙarasa, sai Annabi ya ce, ina ma murna, ina ma murna ya Aba Ubaida, ka zama secretary general na wagga al'umma, ma'ana wa'annan munafukan 34 ka zama jagoransu, kai ne amintaccensu, wanda ya rubuta wasiƙa ko takarda tsinanna wadda wannan takardan za ta zama wasila ta halaka da ɓacewar wannan al'umma. Da Annabi ya faɗa ma Abu Ubaida wannan magana, wadda muna ji salafa na faɗin suna cewa an kira su a aminul umma, eh, amma wayan mi umma, wayancan munafukan ake nufi, yana cikin jigajigan munafukai. Annabi rahama ya karanta musu wannan aya, yana fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi samanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ke cewa halaka akan wayannan da suka rubuta littafi da hannuwansu, sannan su dinga cewa wannan littafi daga Allah ne, don su musaya da wannan littafi da wasu 'yan kuɗi kaɗan. Halaka akan wayannan mutane na daga abin da hannuwansu ta rubuta, halaka akan su daga abin suka aikata. A wannan lokaci, bayan da manzan Allah ya karanta wannan aya, sai ce wa'yansu mutane na sahabbaina, wa'yansu mutane na sahabbaina sun rubuta wata takarda sun saka ta a cikin Ka'aba, ba dan da Allah ya umurce ni da cewa in kau da kai daga barinsu ba, domin wani al'amari da Allah ya riga ya hukunta, da na yi umarni a sare wuyayuwansu. Nan ne Huzaifa ya ce, radiyallahu anhu, Huzaifa bin al-Yaman ya ce, wallahi laqad ra'aytu liqauma min Quraish, ya ce na rantse da Allah, da Annabi ya faɗi wannan magana, na ga wa'yansu mutane na Quraishu, qad istaqbalatuhum ri'da, makyarkyata ta kama su suna jijjigi. Falam yamlik ahaduhum nafsahu, ahaduhum nafsahu, ɗayansu wa'annan mutane 34 a ran nan ba wanda iya mallaka kai ne. Walam yahab ahalahum ala man hadara inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Halin wa'annan mutane, Huzaifa ya ce bai ɓoyu ba, duk wanda a wurin gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin nan ya gane wa'annan mutane 34 suna cikin firgici. Haka suka rubuta wannan takarda. Bayan da haka ya faru ne, da Annabi ya ga abin da suka zartar, sannan da ya faɗi wannan hadisi nashi wanda ahli sunna sun ruwaita, mu ma mun ruwaita. Annabi ya ce, la alqakum ba'di kufaran, kada in haɗu da ku a bayana kuna kafirai, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku yana saran wuyayuwan sashi. Ran da Annabi faɗi wannan magana, rana ce wadda su Abubakar suka rubuta wannan takardar tsinanna su 34 ta za su saɓa wa ranan Gadir. Wannan yasa Annabi ya yi mustahaziri da wannan ruwaya ingatatta, ruwaya sananna a gun Shi'a da sunna, la alqakum ba'di kufaran. Annabi ya ce kada in same ku a bayana kun koma kafirai, sashi yana saran wuyan sashi. Saboda manzan Allah, Allah ya faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya faɗa masa za a juyar da hilafa daga inda Allah ya aje ta, yadda Banu Isra'il suka juya ta daga ɗan uwan Musa Haruna, haka wannan al'umma Za su juya hilafa daga ɗan uwar manzan Allah Imamu Ali. Haka samirin wannan al'umma Abubakarin ya juyar da hilafa ilahiyya daga inda Allah ya aje ta. Wa akhiran, wayannan matsiyatan marasa arziki suka ba da guba ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan da suka tabbatar da sun ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi guba, annabi ya so ya tabbatar da ranan, ya ce ku kawo takarda ko ku kawo mini alƙalami da allo in rubuta muku abin da in kuka yi riko da a bayana ba za ku ɓata ba har abada. Yana so ya tabbatar da wulayan Amirul Muminina Ali alaihi salam fi anfasihil akhira. Amma Umar bin al-Khattab ya zabura ya ce ma manzan Allah, littafin Allah ya ishe mu. Waɗannan su ne ‘yan Kala Kato na farko a tarihi. Ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, littafin Allah ya ishe mu. Ruwaya ce a Bukhari da duk wayansu kutubun ruwa'i na ahli sunna sun ruwaici wannan hadisa al-mu'lima, wadda Umar bin al-Khattab yayi itiradi wa hadran manzan Allah, ya hana annabi rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya rubuta wa al'umma abin da a bayansa ba za su ɓata ba har abada. Waye? Shine Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda annabin Allah yake cewa Aliyu ma alhaqi wal haqqi ma Ali. Ali yana tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Annabi bai faɗi wannan ba akan Abubakar ko Umar ko Usman ko jibjin kaba'ira ɗan Hindu Muawiya. Annabi bai faɗi wannan akan haƙƙinsu ba. Akan wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan haƙƙi? Annabi ya faɗi wannan ne kawai a haƙƙin Asadullahi al-Ghalib, Haidarul Karrar, Asadullahi al-Ghalib, Yadullahi allazi fawqa aydihim, Jambullah, Siratullah, Annabawul Azim. Shi kaɗai ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗi wannan a bisa haƙƙinsa. Wayannan su suka fara shakkala saɓawa da karya alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah da alƙawarin da suka yi tsakaninsu da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su suka buɗe wa wannan al'umma ƙofa na ɓata. Duk wani da ya ɓace a cikin wannan al'umma, haƙƙin ɓatan waɗannan yana a bisa waɗannan mutane waɗanda su ne suka assasa saɓa ma wasiya ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da manzo sallallahu wa alihi yayi ilani, yayi yekuwa na ranan Gadir, ya ba da saƙo sama ga sahabi 120,000, ya ce falyablughu shahidul ghaiba, wanda yake halarce ya ida wanda wannan saƙon nawa zuwa ga wanda baya nan. Wanda ke halarce a yanzun nan ga saƙona, ya ida wannan saƙo zuwa ga waɗanda ba sa nan. A wannan lokaci al'umma sun fantsama, sahabban manzala sallallahu wa alihi waɗanda aka yi wannan hadisa tare da suwa sun fantsama a cikin garuruwa, suka ida saƙo na annabin rahama Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan cewa annabin rahama sallallahu wa alihi ya ɗaga hannun zakin Allah, Haidarul Karrar, Jambullah, Siratullah, Ainullah, Yadullahi allazi fawqa aidihim, cewa duk wanda ya yadda manzan Allah shugabansa ne, Imamu Ali shugabansa ne a bayan manzan Allah. Da wannan labari ya karaɗe duniyar musulmai, ya karaɗe duniyar Larabawa, sai Jabir bin Nadir bin al-Haris bin Kalda al-Abdari ya niƙo gari daga inda yake, ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zaune a cikin sahabbai a garin Madina. Lokacin da wannan Jabir bin Nadir bin Kharis bin Kalda Abdari al-Abdari ya sami manzan Allah a tsakiyar sahabbansa, bayan Gadir ya kai mai saƙon, Gadir ya zo mai, ya ce ya Muhammad, Ya Muhammad, amartana min Allahi an nashhada an la ilaha illallah. Yace, ya Muhammad, ka umurce mu daga Allah akan mu shaida ba abin bauta sai Allah, wa annaka rasulullah, kuma ka umurce mu mu shaida lalle kai manzan Allah ne. Ka umurce mu, mun karɓa. Wa bis salat, yace ya manzan Allah, ka umurce mu mu yi sallah, wa sawmu, da haji, ka umurce mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi haji, mu ba da zakka. Faqabalna mink, kuma mun karɓa gare ka ya manzan Allah, mun karɓa maka. Summa lam tarda bizalik, sannan duk wannan da ya faru ya manzan Allah, baka yarda da wannan ba, bai ma ba, hatta rafa'ata dab'a bin ammika, har sai da ka daga damtsen ɗan amminka, fa faddaltahu alaina, ka fifita shi akan mu. Me yasa kai haka? Wa qulta, labari ya zo min ya manzan Allah, ka faɗa ka ce, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda nake shugabansa, kake shugabansa, Ali shugabansa ne. Fa haza shay'un minka am min Allah? Ba ni labari ya manzan Allah, wannan abin daga gunka ne ko daga gun Allah? Fa qala Rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wale ke cewa, wallazi la ilaha illa huwa inna haza min Allah. Na rantse da wannan da babu abin bauta sai shi, wannan saƙon daga Allah yake. Sai Jabir bin Nadir bin Kharis bin Kalda al-Abdari ya so ya kawo shubha wa ranar Gadir. Ya yi wani addu'a wadda a tunaninsa Allah ba zai ansa ba, ya fake da ita bayan manzan Allah, ya ƙaryata ranar Gadir, ya ƙaryata wulaya ta Amirul Mu'minina Ali. Da Annabi ya faɗa mai wannan saƙo ne daga Allah, sai ya juya yana cewa, Allahumma in kana ma yaqulu Muhammad haqqan, ya Allah, in abinda Muhammad ke faɗa na wulayan Ali a bayansa gaskiya ne, fa amdir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Ya juya yana, ya Allah, in abinda Muhammad ya faɗa cewa Ali halifa ne, shi ke da wulaya ilahiyya a bayansa, in gaskiya ne daga gunka ne, Allah ka yi min ruwan dutse daga sama ko ka zo min da wata azaba mai raɗaɗi daga gunka. Fama wasala ilaiha, bai kai zuwa taguwarsa ba, hatta ramahu Allahu, har sai da Allah ya jefe sa bi hajarin, da wani dutse, fasaqata ala hamatihi, ya faɗo a saman tsakiyan kansa, wa kharaja min duburihi, wannan dutsen ya ratsa shi, ya fita a duburansa, wa qatalahu, ya kashe shi. A lokacin da haka ya faru, sai ga Jibrilul Amin ya sauka da wannan aya, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirina laysa lahu dafi min Allah zil ma'arij. Allah ya aiko Jibrilul Amin salamullahi alaihi yana cewa manzan Allah, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, mai roƙo yayi roƙo da azaba mai abkuwa, lil kafirina, ga masu kafirce ma wulayan Ali dan Abi Talib alaihi salam, laysa lahu dafi. Wannan azaba tunda Annabi yayi addu'a ya roƙa, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, Allah ya riga ya karɓa, ba mai tunkuɗe wannan azaba ga maƙiyin wulayan Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wannan azaba ce daga Allah zil ma'arij. Ƙurewar lokaci ba zai bani daman in shiga tafsili da naƙadi da fannada turhati ɗin Ibn Taymiyya da tashkikati ɗin Ibn Taymiyya da shubhohin Ibn Taymiyya akan saukar wannan aya da maganganun da aka loda da amsa a kansu. Lokaci ba zai bani ba, lokaci ba zai bamu ba. Ashura yana kawo jiki, kwanuka suna matsewa, karatun ya yi haɗuwa da cikas da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa. Domin wannan mas'alan Ibn Taymiyyah kamar al'adansa ya kawo shubuhohi, ya faɗi maganganu daban-daban domin ya kore wannan hadisa. Amma hannun Ibn Taymiyyah ya yi gajere, ya ci wada ne ya iya ƙaryata wannan waƙi'a wadda maluma na tafsirin ahli sunna da maluma na tafsiri na maluman tarihi na ahli sunna suka ruwaita, wadda take a gun ummahat kutub ɗinmu. Ya yi kaɗan ya iya ƙaryata irin hadisa mashahuriya kamar wannan, da maganganunsu na cewa sura ce ita wannan sura makkiya ba madaniya ba. Akwai maganganu ba su kasa mu shubha 10 tattare da wannan maganan ba. Amma lokaci ba zai ba dama in kutsa ma naƙadin ko in fannada Ibn Taymiyyah da turhat Ibn Taymiyyah akan wannan ba. Mumkin insha Allah a wani mawqif daban za mu tsaya mu farke laya, mu faɗi haƙiƙa ne, mu tabbatar da saukar wannan aya akan wannan waƙi'a ɗin. Har wasu ke cewa ai ba a wannan mai wannan littafin, mai al-Isti'ab, bai turjumance shi a littafinsa ba. To ai wannan kutubu tarajim ɗin sahaba, wane ne ya faɗa muku gaba ɗayan sahabban manzo Allah an rubuta su? Ba a iya samun wasu ba. Sannan kuma la'akari da wa'yansu suka yi cewa wannan tambayan da ko takaka da kawo manzan Allah ya yi ridda, ya fita addini, ya yi raddi akan manzan Allah. Wannan ya sa wa'yansu malamai da suke tarjuman sahabbai ba su rubuta shi a cikin littafansu ba, suna itibarinsa murtaddi ne. Wani zai kai itiradi, ai Allah ya ce ba zai azabtar da al'umma ba, manzan Allah yana cikinsu. A wane rana ake magana? A farkon da'awa ko ƙarshen da'awa? Wannan yana so ya ƙaryata saƙon da tun daga annabi Adam, duk annabi da manzan da Allah ya aiko, ya aiko shi akan wannan wilaya ne. Yana so ya ɓata shi a rana ɗaya. Sannan wayanda aka ce azaban ba sauka ma, ai masu imani ne, wannan yayi ridda. Ala ayyi halin, akwai maganganu da daman gaske wa'anda lokaci ba zai bani ba in shiga cikin wa'annan maganganun. To irin yadda su Abubakar da Umar da Usman da Abu Ubaida bin Jarrah da ire-irensu suka shimfiɗa ko suka yi inkari na wilaya, suka yi inkarin Gadir tun zamanin manzan Allah, haka wannan ya zo ya yi inkari a gaban manzan Allah, gaba da gaba a hadaran manzan Allah. Allah ya yi gaba da shiya, Allah ya halakan da shiya, ya maida shi aya. Ko wani mara kunya zai koma zuwa hadaran manzan Allah ya yi ma annabi irin wannan kule? Bayan da aka ba manzan Allah guba, ya cirata ila rafiqil a'la salamullahi alaihi. Al'amari na wayannan rijal Saqifa ya ci gaba, sun gina mutane akan ƙiyayya da gaba da fanɗarewa Amirul Muminina Ali alaihi salam, wanda har al'amari ya kai akwai lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya yi yekuwa. Don me? Ali alaihi salam ya samu wasu mabiya. Na ɗaya, ba su san zamani ne da manzan Allah ba, ba su san cewa shi waye ba a zamanin manzan Allah, ba su sani ba. Na biyu, mai yawan su Umariyawa ne, suna bin rijalu Saqifa, ba su san ƙadari da ƙiman Ali ba. Wannan yasa har wata rana Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya yi wata yekuwa a farfajiyar masallacin Kufa. Ya ce duk wani sahabi wanda yana halarce, annabin rahama ya ɗaga hannuna, ya ce duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne, to duk sahabin da a halarce ya miƙe ya ba da shaida, don wayannan da ba su san ni ba su san ni waye. Yana tare da wayansu jama'a suna ba shi matsala, ba su san shi ba, sai yi wannan yekuwa.
Amma a ranan fa akwai sahabban da ba su tashi ba, suka ba da wannan shaida, suka ɓoye ranan Gadir, suka ɓoye wulayan Ali. Imamu Ali alaihi salam ya musu addu'a, kuma addu'a ta kama su. Addu'ar Imamu Ali ta kama wayannan sahabban wayanda suka ƙi tashi su ba da shaida, suka ɓoye gaskiya gaban Ali tun bai bar duniya ba. Daga wayannan sahabbai akwai Abu Hamza Anas bin Malik. Anas bin Malik yana daga cikin waɗanda suka ɓoye shaida ran da Imamu Ali alaihi salam ya yekuwa akan duk wanda yana halarce aka yi Gadir ya tashi ya ba da shaida. Anas bin Malik yana halarce, amma ya zaman sai ƙi tashi ya ba da wannan shaida. Barra'u bin Azib al-Ansari a wannan wurin yana halarce, a ran nan ya ɓoye shaida Allah, ya yi munuku-nuku da ranan Gadir, ya ɓoye haƙiƙanin ranan Gadir, ya ɓoye wulaya Amirul Muminina Ali alaihi salam. Daga wayannan mutane wayanda suka yi musun Gadir a bayan manzon Allah a zamanin Ali ɗan Abi Talib, akwai Jariru bin Abdullahi al-Bajli. Wannan Jarir da shi aka yi Gadir ran da Ali alaihi salam ya yekuwa, amma ya ƙi tashi ya ba da shaida. Daga taron gungun wayannan marasa arziki akwai Zaid bin Arqam al-Khazraji. Zaid bin Arqam al-Khazraji yana daga waɗanda Imamu Ali ya yi wannan yekuwa, amma yi kunyan uwan shegiya, ya ƙi tashi ya ba da wannan shaida. Akwai Abdurrahman bin Mudlij. Abdurrahman bin Mudlij, wannan sahabin da shi aka yi Gadir, ran da Imamu Ali ya yi yekuwa akan wanda ya ji ya gani ya tashi ya ba da shaida, yana a wurin ya ƙi tashi ya ba da shaida. Akwai Yazid bin Wadi'a. Yazid bin Wadi'a yana daga waɗanda wannan hadisa ta faru a gaban idonsu, amma suka ƙi tashi su bayar da wannan shaida wadda Asadullahi Galib ya nema su bayar, suka ƙi su bayar, har Imamu Ali alaihi salam ya sauko daga kan mimbari, ya je gun Anas bin Malik, ya ce masa, "Ya Anas, me ya hana ka tashi ka ba da shaida yadda ‘yan uwanka suka ba da shaida?" Ali ya san Anas yana wuri, Ali ya san Anas ya mai mubaya'a. Ya ce, "Me ya hana ka?" Anas bin Malik ya yi ƙarya, ya ce, "Na tsufa, na manci abin da na kiyaye." Imamu Ali alaihi salam ya ce, "Idan ƙarya kake yi, Allah ya jefe ka da farin da rawani baya rufewa." Wallahi azim, Anas bai tashi wurin ba sai da baras ya kama shi. Take addu'ar waliyullahi ta kama shi, baras ya kama shi. Ba ma so mu tsawaita kamar yadda muka faɗa. Ibn Abi Hadid al-Mu'tazili a littafinsa Sharhu Nahjil Balagha ya naƙalo wannan hadisa wadda yi magana akan maƙiya Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, waɗanda suka ɓoye shaidu na Imamu Ali alaihi salam. A wannan littafi na Al-Mukhalifun wanda ake kira Sharhu Nahjil Balagha na Ibn Abi Hadid al-Mu'tazili, a juz'i na 4, shafin takarda na 42, Ibn Abi Hadid al-Mu'tazili yake cewa, "Wa zakara jama'atun min shuyukhina al-Baghdadiyyin," wasu jama'a na daga shehwanninmu mutanen Baghdad, yana magana kan Mu'tazila, ya ce, "Anna iddatan min as-sahabati wat tabi'in," ya ce lalle da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai, wal muhaddisin, da masana hadisi, kanu munharifina an Ali alaihi salam.
Yace da yawa akwai sahabbai, akwai tabi'ai da masana ilmun hadisi, munharifai ne, maƙiya ne na Amirul Muminina Ali alaihi salam. Ƙa'ilina fihi su, da yawa daga sahabbai da tabi'ai da malaman hadisi suna faɗin mummuna akan Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wa minhum man kataba manaqibahu, ya ce daga cikin su akwai wanda suka ɓoye darajojin Imamu Ali, wa a'ana a'da'ahu, suka agaza ma maƙiya Ali mailan ma'ad duniya, ya ce sun yi haka dan karkata tare da duniya, wa isaran lil ajila, sun yi haka dan su zaɓi magaugauciya duniya. Sai ce faminhum Anas bin Malik, daga cikin waɗannan mutanen akwai Anas bin Malik, yana daga maƙiya Amirul Muminina Ali, yana daga wasu ɓoye darajoji da manƙabobin Amirul Muminina Ali alaihi salam. Sai ke cewa nashada Aliyu alaihi salamun nasa fi rahabati al-qathar. Ibn Abi al-Mutazili yake cewa Imamu Ali alaihi salam ya yi kuwa wa mutane, ya gama mutane da Allah a farfajiyan bene, farfajiya na masallacin Kufa, yake cewa ayyukum sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Yace wane ne daga cikin ku yaji sadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne. Wallahi duk da zamani ya yi tsawo, yaƙi ya laƙume mafi yawan sahabbai. Yaƙin 'yan daba wayanda Aisha ta ɗebo 'yan daba, 'yan sara suka, ta ɗebo taron 'ya'yan banza suka yaƙi a Waliyullahi Ali alaihi salamu a Kufa, ya ci da yawa daga sahabban manzan Allah. Yaƙin da jibjin kaba'ira ɗan Hindu Mu'awiya ya ƙulla da Imamu Ali alaihi salam a Siffin ya laƙume sahabbai da yawa. Ga zamani ya yi tsawo, ajali ya zo ma wasu, amma a haka ƙama 12 rajulan, mutum 12 suka miƙe gaban Imamu Ali a Kufa, fa shahadu biha, suka yi ma Ali shaida akan suna nan, suna halarce, suna gani, suna ji. Annabi ya ɗaga hannun Imamu Ali ce duk wanda nake shugabansa, Ali shugabansa ne. A'a, sai ya ce wa Anas bin Malik, Anas ɗan Malik fil qaumi, yana cikin mutane, lam yaqum, bai tashi ba. Faqala lahu, sai Imamu Ali ya ce ya Anas, ya kai Anas, ma yamna'uka, mi ke hana ka ko mi ya hana ka an taquma fatashhad, ka miƙe kai ma ka ba da shaida? Walaƙad hadart, lalle kana wuri, amma misa baka tashi ba? Faqal, sai Anas ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, kabirtu wa nasit, na tsufa, tsufan da ne ya sa na manta abubuwa, ban iya tunawa. Faqal, sai Imamu Ali ya ce ma wannan munafiki Anas bin Malik, Allahumma in kana kaziban farmihi biha baida la yuwariha al-amama, la yuwariha al-imama. Da ana zai yi wannan ƙaryar cewa ya tsufa bai iya tunawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, idan ƙarya yake yi ga abin nan da ya faɗa cewa ya manta ne, Allah in dai ƙarya yake yi, ka jefe sa da fari wanda wannan fari rawani baya rufe shi. Qala Talha bin Umair, Talha bin Umair ya ce fa wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytul wadakha bihi, sai da ni ga baras baras a jikin Anas bin Malik. Ba'da zalika abyada baina ainihi, bayan wannan lokaci ya zo tsakiyar idanuwansa ya koma fari, ya zama zabaya. Wa'annan gungun na daga gungun munafukai wa'anda suka yi inkari ranan Gadir, suka ƙaryata wulayan Ali a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ibn Abi al-Mutazili ya ci gaba da cewa wa rawa Usman bin Mutrif. Usman bin Mutrif yayi ruwaya anna rajulan sa'ala Anas bin Malik. Yace lalle wani mutum ya tambayi Anas dan Malik fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwar Anas, an Aliyin, ya tambaye shi daga Ali bin Abi Talib, faqal, sai Anas ya ce masa inni alaitu alla aktuma hadisan, ya ce na yi rantsuwa ba zan ɓoye wani hadisi ba, sa'iltu anhu, wanda aka tambaye ni akan wannan hadisi, fi Aliyin, a sha'anin Imamu Ali, ba'da yawmin rahaba, tun bayan ranar farfajiya, tun radda ni wannan ƙaryar ni ɓoye gaskiya, Ali min addu'a ni walaƙanta haka, ya ce ba na rantse ba zan kuma ɓoyewa ba. Ya ce masa zaka ra'asul muttaqin, wannan da kake tambaya ta Ali shine shugaban masu takawa yawmal qiyama. Sami'tuhu wallahi min nabiyyikum, ya ce na rantse da Allah annabinku ne ya faɗi haka. Anas bin Malik yayi inkarin wulayan Ali bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ɓoye ranan Gadir bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, addu'an bawan Allah ta same sa sai da ya mutu yana zabaya yana da baras. Har yau a shafin da na faɗa muku wanda nake a kansa a wannan littafin yake cewa warawa Abu Isra'il an Hakam an Abi Sulaiman al-Mu'adhdhin. Abu Isra'il ya ruwaita daga Hakan bin Abi Sulaiman al-Mu'adhdhin anna Aliyan alaihi salam, cewa lalle Imamu Ali alaihi salam nashadan nasa yayi kuwa a cikin mutane yana gama su da Allah cewa man sami'a Rasulallahi, wanda ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula na cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ya ce duk wanda ya ji annabi ya faɗa ya tashi ba da shaida. Fa shahida lahu qaumun, ya ce wasu mutane suka yi shaida wa Ali sun ji haka, amma wa amsaka Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam yana wurin kenan shi ma tare da Anas. Zaid bin Arqam sai ya ƙi tashi ya ba da wannan shaida, ya ɓoye ranar Gadir a gaban Amirul Mu'minin Ali, bale wa'annan ƙananan matsiyata da suka zo a yanzu. Da ya ɓoye wannan ranan, falam ya shahad, bai yi shaida ba duk da yana na an kai. Wa kana ya'lamuha, kuma ya kasance ya san da abin da Ali yayi magana akai. Fada'a Aliyu alaihi salamu alaihi, sai an Imamu Ali yayi addu'a akan Zaid bin Ibn Arqam bi zihabi basarihi, ya ce ma Zaid bin Arqam, mi ya hana ka ba da shaida irin wadda ƴan uwanka suka ba da? Ya ba da uzuri kama da na Anas. Ali ya mai addu'a ce in ƙarya yake Allah ya shafi idanuwansa, wallahi ya makance. Ya makance. Fakana yuhaddisu nasa, daga baya bayan ya makance ya shiga yana wa mutane labari ba'da ma kuffa basarhu, bayan ganinsa ya kame bai gani, sannan ya shiga yana ba da labarin Imamu Ali alaihi salam, yana faɗin maganganu a kan Imamu Ali alaihi salam. Akwai ruwayan da Haris bin Husayn yayi. A wannan ruwaya ta Haris ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi dafa ila Jarir bin Abdullahi na alaini min alihi, annabi ya miƙa ma Jarir bin Abdullah, wanda yana daga waɗanda a wannan ranar ba su ba da shaida ga Ali alaihi salam ba, ba su ba da shaida ba, ya ɓoye Gadir, ya yi inkarin wulaya. Ya ce manzan Allah ya ba shi takalmi biyu daga takalminsa, takalma ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauka Ya bashi, sai ya ce masa, ihfaz bihima Jarir, ka kiyaye wa'annan takalmi, ka kiyaye su da kyau. Dan me? Fa inna zahabuhuma zahabu dinak. Radda duk sun ka waye gari baka tare da wa'anga takalma, to baka da addini. Annabi ya miƙa mai takalmi biyu, hadiya, kyauta, ya ce mai ga takalma, amma ka sani ka kiyaye su. Ran da duk aka waye gari, ka waye gari ka ga wa'annan takalma ba su tare da kai, to baka da addini, addininka ya tafi. Wani sako manzo Allah ida masa. Me ya faru? Wayannan takalma yana tare da su, riƙe ƙam, yana kula da su. Sadiqul Amin ya faɗa mai da sun ɓace bai da addini. Aka je yaƙin Jamal, ya yi rashin sa'a, ya samu kai ne a ɓangaren 'yan daba, rundunar Aisha, 'yan sara suka. Nan takalmi ɗaya ɓace, saura ƙwara ɗaya. Ya dawo gun tare da Imamu Ali alayhi salam, amma takalmin guda ya ɓace, saura ɗaya. Dama Annabi ya faɗa mai ya kiyaye su, radda suka ɓace to bai addini. Yanzu an je yaƙin Jamal na Ali alayhi salam da Aisha, ko da ya an guda ya ɓace, saura ɗaya. Da Ali alayhi salam ya aikai gun Muawiya, Muawiya ya buɗe mai Baitul Mal, ya kwaso dukiya ya basa, ya ƙi komawa gun Ali, ya koma gun Muawiya. A nan ɗayan takalmin ya ɓace. A nan Jarir ya koma a Arabiyan akan addu'an da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya masa. Ya koma Arabiyan bayan musulunci, kuma takalmin nan sun ka ɓace, ɗaya ya ɓace tare da Aisha, ɗaya tare da Muawiya. Wannan dalili ne da Annabi ya nuna masa cewa ya gane cewa kamar an bashi wani labari ne cewa ƙarshen rayuwarsa zai zamo mara addini. Sai Annabi bashi takalma kwara biyu, ya ce ka kiyaye da takalman nan, radda duk wayannan takalma suka ɓace ba su tare da kaya, to ka tabbata cewa Jarir a wannan lokaci baka da addini, addinin ka ya tafi. Ɗaya ya ɓace wurin yaƙan Ali tare da Aisha, ɗaya ya ɓace tare da Muawiya. A nan ya halaka addini ne. Kenan Aisha ta ci rabin addini ne, Muawiya ya narke saura, sai ya waye gari bai da addini. Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana daga waɗanda suka yi inkarin Gadir bayan manzan Allah, suka yi nuku-nuku da Gadir gaban Imamu Ali alaihi salam. Addu'ar bawan Allah ta shafe su, ya koma Arabiyan. Bayan wannan kuma addu'ar da manzan Allah ya masa ta tabbatu a kansa. Ash'as bin Qais. In mun koma a wannan littafi Sharhu Nahjil Balagha, juz'i na shafin takarda na 45, yayi ruwaya na cewa rawa Abubakar al-Khuzzali an Zuhri an Ubaidillah bin Ubdi bin Khiyar bin Nawfal bin Abdul Manaf qala qala Ash'as ila Ali alayhi salam. Ash'as ya tsayu akan Ali alayhi salam, faqal, sai ce wa Imamu Ali, inna nasa yaz'amuna anna Rasulallah ahida ilaik. Yace wa Ali alayhi salam, mutane na za'ama lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka wani alƙawali, ma'ana ya ce kai halifa ne a bayansa, wanda wannan alƙawali lam ya'hiduhu ila gairika, bai yi wannan alƙawalin zuwa waninka ba. Faqal, sai Ali ya ce masa, innahu ahida ilayya ma fi qirabi sayfi, lalle manzan Allah ya yi min alƙawari, ya rubuta wani saƙo ya bani wanda yake cikin mariƙan takobina. Lam ya'had ilayya ghayra zalik, Annabi bai mini wani alƙawari ba bayan wannan. Faqala al-Ash'as, sai Ash'asu ya ce wa Imamu Ali, hazihi in qultaha fa hiya alayka la laka. Yace to wannan magana da kake faɗa ya Ali, in ma ya faɗat, in qultaha, in ya faɗat, to ai hujja ce a kanka, Ba hujja ce gare ka ba. Ita wannan za zama hujja ka zama jagora, shugaba? Da ya faɗa ma Ali alayhi salam, sai ya ce masa, da'aha tarhal ank, bari wannan magana ta barka ya Imamu Ali, bari ta wuce ka, ai wannan ba hujja ba ne. Sanda Qaisu ya faɗa, Ash'as ya faɗa ma Imamu Ali wannan magana, yana mai inkarin alƙawarin da manzan Allah yi wa Imamu Ali alaihi salam, sai Imamu Ali ya ce masa, wa ma allamaka mimma alayya mimma li, kai wane ne ya sanar da kai abin da yake nauyi a kanka, a nauyin, wa ma allamaka mimma alayya mimma li, kai Qais Ash'as, wa ya sanar da kai nauyin da aka yi na da abin da yake haƙƙina ne, wa ya sanar da kai? Munafiqun bin kafirun, kai munafiki ne dan kafiri. Suna cewa Ali alayhi salam ya ce la takunu sabbabin, ku koma a Nahjul Balagha akwai wannan magana. Yace ma Qais, munafiqun bin kafirun, kai munafiki ne dan kafiri. A kai yanzu wanda ya ce maka munafiki dan kafiri bai zage ka ba? Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd? Kuna halaka al'umma, kuna saka mutane na ƙaunan maƙiya Allah, kuna za'ama kuna son Zahara salamullahi alaiha, kun zama lauyoyin Abubakar. Wace irin yaudara ce wannan? Ka so Fadima Zahara, ka so Abubakar, ka so Fadima, ka so Umar. La wallahi, ba a zuciyar mumini ba, ƙarya kuke yi, ba ku ba da gaskiya ba, kuna ha'intan ahlul baitin nubuwa ne, kuna ɓatar da al'umma. Dole a yi bara'a wa maƙiya Allah. In Shi'a za ka yi, in ba ka yi wa matsa ma ka koma basalafe, wa ya dame mu? Ka zan basalafen ka, an ci da saka sai ka Shi'a ne, balle ka ɓata Shi'a. Shi'a wulaya da bara'a ne, kuma dole a zagi maƙiya Allah. Kwakki ahlul baitin nubuwa sai mun tsine mai albarka, ko uban waye. Dan haka Annabi ya faɗa muna, ka so masoyin Ali, ka ƙi maƙiyin Ali. Wannan masoyin Ali, ko da wanda ya kashe ubanka ne, ya kashe ‘ya'yanka, ka so shi in dai masoyin Ali ne. Ka ƙi maƙiyin Ali, ko da wannan maƙiyin Ali ubanka ne, ka ƙi shi. Balle ka wani banza da wai ka ce wai sai na mai na girmama shi. Kai awa? Bayan shari'a ka maida ni bata. La wallahi, ba za mu yi musawama addinin da 'yan siyasa ba, ba mu siyasa, addini za mu yi. Ba ma siyasa, aƙida ta ba ta siyasa ba ce. Ba ni ba ɗan siyasa daman ya min wasa da addini na. Ni dai zan je inda Allah. In baka addini na ka ba ɗan siyasa. Qad dalaltu izan. Sai Imamu Ali alayhi salam ya ce masa, wa ya sanan da kai abin da ke kaina da abin da yake haƙƙina ne? Ya ce mai, munafiqun binu kafirun, kai munafiki ne ɗan kafiri. Kun ce Ali ya ce ba a zagi, wanga ba zagi ba ne. A Nahjul Balagha na Asabihi, inda Imam alayhi salam yake magana a lokacin da Qais bin Ash'as ya zo masa da wani rashawa ta wata ƴar cakwala, wata ƴar alawa, ya kawo ma Imamu Ali alayhi salam, yana mai dubara, yana so ya yaudari Imamu Ali a matsayin kyauta, wadda wannan ranar Imamu Ali alayhi salam ya fallasa shi akan mimbari, yake cewa mafi abin mamaki, ɗariƙun ɗaraƙana, ya ce wani mai zuwa, wani da ya zo, wani mai zauwa da daddare da ya zo mana cikin dare, ya ce ya zo mana da wata alawa wadda kai ka ce yadda ni kyamace ta kamar an kwaɓa ta da yawun maciji ne. Yayi biji-biji da wannan munafikin, har yake ce masa munafiqun binu kafirun, kai munafiki ne dan kafiri, ha'ikun bin ha'ikin, masaki dan masaki. Yace musulunci ya ribace ka, kafirci ya ribace ka. Haka Ali ya faɗa akan haƙƙin Qais bin Ash'as. Kasantuwar lokaci ya kawo jiki, kuma al'amurra a gabanmu da yawa da yawa ba su ba mu daman mu ƙara wasala wannan karatun na Asrarul Wilaya. Ya kamata ya zama majalisoshi ne masu yawa, mu fallasa da yawa waɗanda suka ƙi wulayan Ali Abi Talib alaihi salam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi Da kuma zamanin da kuma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan kaɗan daga cikin da yawa muka ambata. Tana iya yiwa in Allah ya muna muwafaka wani rana daban mu sake karanta sunayen wa'yansu wa'yansu magudi wa'yanda suka danne ranan Gadir a zamanin manzan Allah da kuma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Amma wa'yannan na daga cikin kaɗan wa'yanda suka ruhi ranan Gadir a gaban manzan Allah da gaban Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Har ma shi wannan Qais din Imam munafiki dan kafiri, masaki dan masaki, billahi alaikum, wannan ba zagi ba ne. Amma yanzu al'amari ya kai wasu Shi'a na yaudaran kansu da zumman cewa Imamu Ali ya ce la takunu sabbabi. A kana nufin ba a zagin makiya Allah? Duk turasu ɗinku ina tabbatar ma yadda biredi yake ibadan haka la'anan makiya Allah yake a cikin turasu ɗinmu. Duka ɗaya, na ruwaya ne ko kuma na addu'o'i ne, ba mai sai mai yaudara kansu. Da wannan ya samu addininmu na bara'a ne. Mun yi wulaya wa Ahlul Baiti kuma mun yi bara'a da makiya Ahlul Baiti ko suwaye. Wanda zai so mu ya so mu, wanda zai ƙini ya ƙini. Haka zan rayu da inayan Allah sai na haɗu da Allah. Addini na ba na ɗan siyasa ba, na 'yan siyasa ba ne. Wannan ya samu ka baku wannan taken cewa la aqbalu li ahadin ayyi ahadin an yaghishani fi dini li ahdafihi asiyasiya. Ba za ni karɓa ba ga wani, wannan shi kowaye a wajen girma da ƙadari, ya saka in yi algushi a cikin addini na dan manufarsa ta siyasa. Aƙida ta jallayi ne, ba ni bada ta ga 'yan siyasa. Masu aƙida siyasa su yi, mu Shi'a za mu yi, kuma Rafidanci za mu yi, kuma za mu kafa Rafidanci. Waɗanda suke ganin ba zai yi ba, da mu da su mu je mu gani, ba da ƙarfi na zane ba, aikin na Allah ne. Da madadin Imamu Ali alaihi salam za mu kafa Rafidanci a wannan nahiya in Allah ya yarda. Kuma wannan cogen da kuke yi na nuku-nuku na ba da kariya ga makiya Allah, kuna kare su Abubakar da Umar, wallahi ba za ku yi nasara ba har abada. Dan haka da wani ke cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul daba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa al-jadid ya ahbab rasulillah, fi amanillah. Sai mun haɗu da ku a wani sabon barnamij insha Allah.